To ga gidajen nan, ka gan su? To ga su nan dai, daga bibiyun hannun damanka zuwa nan gurin, gidan farko kenan. Ga shi nan za mu shiga, duk irinsu ɗaya. Ga shi nan za mu shiga na farko. Ga gida na farko nan mun shigo, wannan public toilet ne, ga famfo nan a drive in, ga public toilet nan. Wannan shi ne public toilet, ka gan shi nan. Na ja baya, ga shi nan samansa. Ga ƙofar waje nan. To wannan taga ce, ga shi nan za mu shiga cikin gidan. Ga falo nan. Mun shigo cikin gidan. Ka ga nan falo ne, ga samansa nan. Ga ventilation nan daga falo. Ga kitchen nan. Nan kitchen ne. Ka ga nan kitchen ne ko? Nan kitchen ne. Nan na fito daga cikin kitchen, nan falo ne, ga kallo waje. Ga ɗaki na farko. Ka ga ɗaki ko? Ga tagan nan da take kallon waje. Ga saman sama. Nan ma ventilation ne a wannan ɗakin. Ka gan shi nan, ventilation. Wannan shi ne ɗaki na farko. Ga ɗaki na biyu nan. Ga ɗaki na biyu. Ga toilet nan a ɗaki na biyu. Ga toilet ɗinsa da shower da flushing tank. Ga taga da ta ɓulla ventilation ɗin. Ka gani, wannan taga ce ita ma da ventilation. Ga saman sama. Kun gani? Wannan shi ne. In ka fito, ɗakin nan yana opposite ɗaya ɗakin. Ka fito daga ɗakin, ga falo, ga drive in nan. Dama self contained ne haka, na one way man. Ka fahimta, nan taga ce ta falo, ga ƙofa nan, ga ɗaki, ga wani ɗaki. Kun gani? Wannan dai shi ne gidan, dukkaninsu iri ɗaya, dukkaninsu iri ɗaya.